Dan uwa, dan uwa, dan uwana ne.
Haba abokina, wannan wace irin shawara ce muke ba ka ki ɗaukar shawara don girman Allah? Haba, haka za ka tsaya don girman Ubangiji? Sai dai ka tsaya na ɗaukar 2 million, 3 million yana baka na me? Abin da muke so don girman Allah kauda mana mutumin nan. Ko ba haka ba ne?
Ka zauna abokina, zauna to. It's true. Kuna gaya min gaskiya. In fact, Amina ma last time da na je wajenta ta gaya min wannan abun. Amma I'm just surprised. Ya za a in kashe ɗan uwana? Eh?
Amina tana son ka, shi yasa ta gaya ma haka.
Duk ba wannan ba. Mu abin da muke so da kai shine, yanzu kaga duk dukiyoyin shi na ƙasashen wajen nan, Indiya, Malaysia, ina ne. In ka kauda mutumin nan fa, kaga yanzu bai zaman to zai riƙa dan baka miliyan 2 nan ba. Kuɗin nan fa za su dawo hannunka, duk takardun nan ba kai kaɗai ka san sirrin su. A'a, to mu kuma yi mu tsaya.
Ka huta da a canza ma mota wata biyu haka haba.
Gaskiya, I have to think about it, my friends. I will think about it.
Just thinking.
Wannan shawara ita ce kawai.
In fact, Amina told me this last week. Is it? Yes, jiya ne ma. She told me that kawai I should just kill him and just go take the everything.
So, son ka take. Sa ta gaya ma gaskiya.
Let me go ahead and check myself. My brother have the money. My brother have everything in his life. But kuma ka dube ni. Do ina da mota kullum, amma ya za a yi kullum je in dinga roƙon kuɗi?
So,
Eh, ba yayana yana da komai, amma a ce kisan nan ne nake kai.
Shawarar da muke baka kenan.
Oh. Yeah, kar ku damu, I will think about it. Zan tunani a kai. Eh, ku yi haƙuri da Allah. Ina san kuna so na. Wallahi na sani. Duk wani abin kuna gaya min ne abin da kuke so na.
Idan ka kauda mana shi, mu kanmu kaga za mu zamanto ɗan motar nan dai duk wata ɗan miliyan 2 nan
hey.
Habba obo, ai
ba za aye ce my hand.
kai ne babban manaja ai, ga assistant manager, duk kamfanonin zan baku a wajen ku ne ai.
Eh, to, ai shi ne.
Tafiya yi mun canza ta ɗan wallahi
Obo, you go change your life, your life go change, you go better. No be lie, no be lie.
na so na so na
No, na love me o, na dey tell me the truth o, kuna gaya min gaskiya ne.
ha to ba damuwa.
I will think about it. Kuma yanzu abin da za a yi, yau muna da wani party da ka san na biya wancan hall din gaba ɗaya, wannan hotel din na biya abinci komai. No.
Whoa, my friend, shake my hand.
Na mai karya ne ai.
Surprise.
I told him that an sace mota na, so kuɗi na raba biyu, na ba Amina, that is birthday. The remaining money sai na kama na ce mu ma mu yi namu birthday na huta wajen. So let's say
Barin kashe.
Kwakwalwar shi tana
Kai!
ai surprise
ja.
Yana da a tunace ƙwarai kake ji
ne yanzu kun ji daɗi ai ko?
A mun ji daɗi.
Please, let's
a ba ƙarya ba.
I'm very happy wallahi.
go, mu je mu hau mota, let's go, let's go.
Dan uwa, ka tuba. Dan uwa, ka tuba. Dan uwa,
Amina, albishirinki.
dan uwa, na naka ne daɗin zama sai bare idan kana damuwa yanka
Goro. Na shirya yanzu, na yarda da shawaranki, zan kashe yayana. Yau na ganki cikin fara'a saboda tabbas na yarda zan cika miki alƙawarin abin da kike so tuntuni. I just decide this morning that this guy have to go on. Yes, maganan ki haka ne fa. Domin da a ringa baka gara kai ka biya ka ba da. Kullum jan ce bani kuɗi, jibin ce bani kuɗi. In fact, ya sa manya-manyan manajojin shi a kamfanin shi, amma ya ki ɗauka na a matsayin manaja. Wai ni har yanzu tukun sai na mallaki hankalina. Abin da yake paining rayuwa na, my dear love, shine akwai wani friend ɗin shi wai Yusuf. Is used to tell him that I'm bad boy, ni mugu ne, ni dangerous ne, I should irin kin gane? So wow, let me just kill this guy. Abin da kika faɗa is truth, let me kill him. And I promise you, I will do it. My dear, trust me now.
Are you for real? So you have come back to your senses now.
Yeah.
You are okay now.
I've come back to my senses.
Yeah.
I should even give him a time. Ni dan iska ne ya kore ni irin kaza kaza. Dan uwanka fa.
You see what I'm talking about?
So kuma you just take them ya ba su wani opportunity su suke riƙe mashi dukiyan shi. So I'm nothing. I'm just like a beggar.
I told you this for a very long time.
Give me this, tomorrow give me this. I'm not happy.
I said we should take him out of you. You say he's your blood brother, he's your brother. Who blood brother help? Today you will beg, tomorrow you will beg. Are you not tired?
I don't worry.
Are you not tired? For how long will you keep on begging him when he's your own brother? For how long? Ah, yeah, now thank God though, you are now back to your senses.
Just give me a few days.
But nevertheless, if you cannot handle it, just give me his picture, his details. I will know how to handle it.
Don't worry. Don't bother about his picture. He's my blood brother. I know how to deal with him.
No problem.
Just cool your mind, please. I will do this. Just give me a few days the way I say it, please.
Hello? Yeah, dear, how are you?
Dear,
I'm fine, I'm fine. How are you? Wow, really? All right, no problem. Don't worry, I'll fix something nice for you. Don't worry. Yeah, don't worry, I'll send you my location. All right, see you later. Bye. Ah, calm down now. Just cool down. He's not somebody important. You know you're the only man I have, the only love I have. This one, I'm just catching cruise with him, nothing more.
I surprised as there is any person in this world that you call him my dear.
No, you don't have to bother. Just calm down. You don't have to bother.
No, I can't call down, please.
You have to calm down. He's nobody. You're the only person I have.
Oh, wa ya faɗa miki?
Ke? Labarin da nake ji ai abin yayi yawa.
Allah.
Wallahi ke dai in gaya miki. Ƙawata gaba ɗaya abun ya zama abin da ya zama. Wai ban baki labari ba.
Ina jin ki.
Na ga kuna da good understand da Ibrahim. Me yasa ba za ki ɗan tsawatar da shi akan abubuwan da yake yi ba ne?
To ni yanzu me kike so na yi?
Na ga kuna da good understand a tsakaninku da shi. Ya kamata a ce kina tsawatar da shi, kin zauna kina mai faɗa abubuwan da yake yi fa bai dacewa.
Ni ma kaina I'm confused because Ibrahim sai a hankali. Yanzu ya yi wata sabuwar budurwar ai.
Ni zan baki labarinta. Baya ji Ibrahim, ita ma kanta yarinyar da yake so wallahi ba son shi take ba. Amman ya bi ya nace mata, shi gani yake tana son shi, nan ko kawai cin mai kuɗi take yi. Ya kamata dai ki dinga mai faɗa ko zai samu ya natsu ya san me son shi.
Ai ke ma kin sani ina son Ibrahim sosai fiye da tunaninki. Amma ba ni da yanda zan yi. Ya je ya takure wata can banza da me tafi ni? Me take da shi?
Ke ma dai kya gani. Amma dai ya kamata a san mai yiwuwa. Sabida bai kamata ki sa mai ido kina kallon shi yana irin wa'innan abubuwan ba.
To yanzu ke ƙawata ya kike ganin za a yi?
Ki bari kawai. Ni na san me za a yi a kai.
Ai sai da ke ƙawata.
Ki bari kawai, ni na san me za a yi.
Ok, to ba damuwa. Ina ɗan ji sauƙi a raina.
Shikenan.
Dan uwa, dan uwa, dan uwana ne, dan uwa, ya za ka kashe ni, dan uwa, kai ya kamata ka nunan ƙauna, dan uwa.
Ba zan ce dai wani abu, yana dai lafiya dai. Ɗan tafiya ne yayi, amma dai zai ɗan jima kaɗan dai kan ya dawo dai. A nan unguwar kuke ne?
Wannan ƙawata ce. So tana son Ibrahim sosai, amma gaba ɗaya na ga hankalin shi ba a kanta yake ba. To shi yasa muka ce bari mu zo wajen ka ko Allah zai sa kai mai magana, tunda kai babban yaya ne, na san duk yanda kai masa magana ƙila zai ji.
To, an ce shawara shawara ce. To amma baiwar Allah, maganar soyayya kana shiga ka yi wa wani katsalandan. To amma dai ba komai dai. Za mu ƙoƙarta in sha Allah. Allah ya bar zumunci.
Na gode.
To.
‘Yar gidan wace ce ita?
Eh, ƴar gidan Alhaji Ibrahim ce.
Alhaji Ibrahim.
Eh,
Ah, kadda ya ce mai tangara.
shi fa.
Allah sarki, mutumin kirki. A mutumin kirki ne wallahi. To na gode, ba wani abu. To,
Babban yaya, ga ƙawata.
To mun gode.
a'a, ni ma har da ni ashe? To Allah tabbatar da alheri. To na gode. Ku je nan wajen Garba mai PA ɗina ne. Ya ba ku 100,000 sai ku sha mai.
To ranka ya daɗe, har da wahala.
A ba komai wallahi.
To mun gode.
Ni na da godiya.
Dan uwa, dan uwa, dan uwana ne, dan uwa. Ya za ka kashe ni, dan uwa. Kai ya kamata ka nunan ƙauna, dan uwa. Ya dace ai ka gane nufina. Dan uwa, dan uwa, dan uwana ne, dan uwa. Ya za ka kashe ni, dan uwa. Kai ya kamata ka nunan ƙauna, dan uwa. Ya dace ai ka gane nufina, dan uwa. Me za ka amfani bayan raina, dan uwa. Da dan uwana ne bakona, ka tuba dan uwa. Ka tuba dan uwa, ka tuba dan uwa, dan uwa. Naka naka ne daɗin zama sai bare.
Thank you very, very much.
You're welcome, sir. I've been calling you.
Sorry, that's at the supermarket.
Supermarket.
But you have been following me.
I've been following you. I called you, but you didn't hear me.
Please, thank you very much.
You're welcome, sir.
And I just want you to do me a favor.
Thank you, sir.
Please, this is my card.
Okay.
Please, please just call me.
No problem, sir.
Please.
I'll call you.
Thank you very much.
You're welcome.
Thank you very much. Yes, why? Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Ana lafiya. Okay, na so. You're highly welcome.
Thank you, sir.
The reason why I told you to come is, you see, in life, there are things whereby people meet people not really sharing the same religion or background or family or anything. But sometimes you see good people and they can do to you what even your family will not do to you.
Definitely.
So what happens back there, I'm so happy based on what really happens and the way and manner things went. So I cannot just continue asking you things there and then when we met. And that's why I invited you to my home. Number one, for you to know my place so that you'll be more comfortable and understand that, yes, I'm a very good person.
Okay.
I don't mean any harm. Then two, to ask you some questions relating to what you told me about my brother, based on his girlfriend that is always manipulating him.
Manipulating him.
And because based on where we met and the atmosphere is not that conducive, that was why I said you should come to my house, number one, so that you'll be comfortable, you know that, okay, this is my place in case of anything goes wrong. And number two, I need more information on that very girl. And the reason is simple, because sometimes we don't know the next move she might do. It might be something that might hurt everybody else.
Very dangerous.
So, and apart from that, I want you to be free with me, to understand that what you did to me, I'm so grateful. And whatever I'm doing in the best interest of me, him, Ibrahim, as a brother, and even the lady too. Because sometimes you stop people or evil people to do things that maybe at the end of the day, they will regret through their entire life. So this is just the reason. So can I get this information from you?
Of course, I'm 100% ready.
Oh, thank you very, very much. Thank you very, very much. And you're ready to give me all the information I wanted.
100% ready.
Okay, based on that, I want to just give you or gift you with 1 million naira.
1 million naira! Ha, sir, you don't need to.
No, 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 no. It's not.
You don't need to.
Do we bargain before I ask you for information?
No, no, you didn't.
You did not. I just do it out of. If you could have said, before I get any information, you need money, I couldn't have offered it for you. But because of your kind heart, that's why I'm just giving you the money as a gift. Nothing wrong. I don't mean no harm with her.
Thank you, sir.
No, you're welcome.
I'm very grateful.
No problem.
May God bless you.
No problem. Amen. Amen. You're welcome. You see, you do not ask for it. I just make up my mind just to give you this money simply because you do not ask for it. So please, can you give me all the information I asked about Amina? Is it Amina? That's her name?
Yes, Amina.
Okay. Okay.
Well, Amina has been my friend for over 6 years.
We are schoolmates in the tertiary institution.
Wow.
But there's one thing that he doesn't like about Amina. Amina has this, she loves money. She's a lover of money. So Amina has been the one influencing Ibrahim to become evil. But there's something about Amina that I don't like. Amina is addicted to the love of money. Can you imagine that Amina has been the one influencing Ibrahim, your brother, to become evil? Last week, Amina made Ibrahim to sell his car just to impress her.
Sold his car? I don't understand.
Yes.
Amina stole Ibrahim's car?
No, she convinced Ibrahim to sell the car he bought for him.
Wait a minute, wait a minute. The stolen car that Ibrahim told me.
No? What car was being stolen? Ibrahim sold his car just to give Amina some money.
So you mean they stole his car, Amina stole the car and sell?
No, she convinced Ibrahim to sell the car he bought for him so she could celebrate her birthday.
But he told me that someone stole the car.
No, nobody. Ibrahim sold his car just to impress Amina, his girlfriend.
Okay, continue.
Amina, that lady, she doesn't love Ibrahim. She's just after his money. She told me that personally. Every information you need about Amina, I'm ready to give it to you. Amina stays at number 13 Lawa Street, and she's always at Club 50 at 6 p.m. When you go there, you get her.
Have you and Ibrahim ever told him anything about her? Or tried to convince him, or tried to make him understand who he is dealing with?
The thing is, Ibrahim is a very good person, but he's being influenced by Amina just because he loves that girl very, very well.
So whatever you told him, he doesn't listen?
Yes. He's just being influenced by Amina. That's just it.
Thank you very much.
You're welcome.
Okay, in addition to that, I will want her number, please.
Okay, her number?
Please, I want her number. If she have all this Instagram page, TikTok,
Facebook. She's on Facebook.
Very good. Facebook. I want all her information, please.
Okay.
So that I know how to track her before she make any dangerous move.
Okay. You don't need to worry about that.
Ibrahim told me they stole the car that he just...
Fully behind you.
No problem. Thank you very, very much.
You're welcome, sir.
Please, let me send you the money, I promise.
I'm very grateful, sir. Thank you.
You're welcome. Don't worry. No need.